Darasinmu na yau za mu koyi relative pronouns. Kamar yadda muke kawo types na pronoun, mu ɗauki kowane ɗaya mu bayar da definition nashi, sannan kuma mu bayar da examples nashi, sannan mu bayar da sentences na yadda ake amfani da shi a cikin jimla. Darasinmu na yau za mu koyi relative pronouns. Idan muka ce relative pronouns, su relative pronoun pronoun ne wanda ake amfani da su wajen haɗa jimloli guda biyu ko kuma yanki na jimla guda biyu domin su ba da jimla guda ɗaya. Bari mu karanta definition nashi domin mu samu ƙarin bayani daga definition nashi. Relative pronouns are pronouns used to combine or relate sentences or clauses together to form one sentence. Su amfanin su kenan, ana amfani da su ne domin su alakanta ko kuma su haɗa jimloli guda biyu ko kuma clauses guda biyu domin a kasantar da ita a cikin jimla ɗaya, wato a magana ɗaya. Relative pronouns ga sunan kamar haka, za mu lissafo su. Na ɗaya shine who, who. Na biyu which, which. Na uku whom, whom. Na huɗu what, what. Na biyar whose, whose. Sai na shida that, that. Waɗannan su ne relative pronouns. Muna amfani da su a lokacin da muke so mu haɗa jimla biyu su zama ɗaya ko kuma mu haɗa clauses guda biyu su zama ɗaya. Za mu ɗauki kowane ɗaya daga ciki mu bayar da sentence a kan shi. Na ɗaya shine muka ce who. Misalin who a cikin sentence: the man who stand at the door is my uncle. The man who stand at the door is my uncle. Mutumin da yake tsaye a bakin ƙofa kawuna ne. Mutumin da yake tsaye a bakin ƙofa kawuna ne. Kaga mun yi amfani da wannan who ɗin domin mu alakanta the man ɗin nan da kuma a sentence ɗin da ya zo na gaban shi, ko kuma in ce da clause ɗin da ya zo na gaban shi. Sai sentence na biyu shine the woman who just passed with a very big beautiful car is a senator. The woman who just passed with a very big beautiful car is a senator. Matar da ta wuce yanzu da mota kyakkyawa mai kyau babba sanata ce. So shi ma mun yi amfani da who ɗin nan domin mu alakanta woman ɗin nan da sauran bayanan da yake ƙunshi a cikin jimlar. Sai misalin which. Misalin which ya ce, someone has stolen the money which I showed for you. Someone has stolen the money. Wani ya sace kuɗin which I showed for you, wanda na nuna maka. Kaga wani ya sace kuɗin zai iya zama jimla mai zaman kanshi, wanda na nuna maka shi ma zai iya zamantowa clause mai zaman kanshi. Wato cikin waɗannan akwai dependent clause, akwai independent clause. Menene dependent clause? Idan muka ce dependent clause, muna nufin jimlar da ba clause ɗin da ba zai iya tsayawa a karan kanshi ya ba da ma'ana ba, dole yana buƙatar ƙarin bayani. Shi kuma independent zai iya tsayawa a karan kanshi ya ba da ma'ana. Shi ma za mu zo mu yi lesson a kan shi nan gaba. So someone has stolen the money which I showed for you. Wani ya sace kuɗin da na nuna maka. Sai misalin which again shine my friends and I drank the tea which our mother keep for you. My friends and I drank the tea which our mom keep for you. Ni da abokaina mun shanye shayin da mamarmu ta ajiye maka. Ni da abokaina mun shanye shayin da mamarmu ta ajiye maka. Sai misali na gaba, misalin whom. I saw the girl whom ate the lunch yesterday. I saw the girl whom ate my lunch yesterday. Na ga yarinyar da ta cinye abinci na jiya. Na ga yarinyar da ta cinye abinci na jiya. I saw the girl whom ate my lunch yesterday. Sai misalin whom again, ya ce the policeman whom investigated the case told me the result is bad. The policeman whom investigated the case told me the result is bad. Police ɗin da yake bincike akan wannan case ɗin, akan case ɗin, ya faɗa min sakamakon ba mai kyau ba ne, wato sakamakon mara kyau ne.
Sai number 7, misalin what. Misalin what, ya ce, "What she said is absolutely true whether you like or not." What she said is absolutely true whether you like or not. Abin da ta faɗa gaskiya ne, ko kuna so ko ba kwa so. What she said is absolutely true whether you like it or not. Abin da ta faɗa gaskiya ne, ko da kuna so ko ba kwa so. Sai number 8, shi ma misalin what. What I expected from you is what you did for me. What I expected from you is what you did for me. Abin da na yi tsammani daga gare ka shine ka yi min. Wato ina tsammanin ka da gaskiya da amana, to wannan gaskiya da amana shine ka yi min. Ko kuma ina tsammanin ka da wani abu daban, amma abin da nake tsammanin ka da shi ɗin da shine ka yi min. So wannan shine "What I expected from you is what you did for me." Sai misali na gaba, misalin whose. The woman whose husband died needs our assistance because she has children. The woman whose husband died needs our assistance because she has children. Matar da mijinta ya rasu tana buƙatar taimakonmu saboda tana da 'ya'ya. La'alla mijinta ya rasu ya barta da 'ya'ya. Ita kuma 'ya'yan nan ba ta da hanyar da za ta riƙa wato ciyar da su ko biyan kuɗin makarantarsu ko wani abu makamancin haka. To tana buƙatar taimakonmu. To ita wannan matar ya kamata a taimaka mata, kowace ma irin mata, ko a ina take, in dai tana da marayu, tabbas ya kamata a taimaka wa matar nan saboda a jawo ta a jiki, a rage mata raɗaɗin rashin mijin nan da ta yi, su ma 'ya'yan a rage musu raɗaɗin rashin uba da suka yi. Amma yanzu sai ka ga in uba ya mutu ya bar mace da 'ya'ya, su dangin ƙoƙarin da suke yi shine dangin mijin su ƙwace duk wani dukiyarta. Wannan zalunci ne, kuma sai Allah ya kama. The student whose handwriting is good scored the higher mark. The student whose handwriting is good scored the higher mark. Ɗalibin da handwriting ɗin shi yake da kyau, wato rubutun shi yake da kyau, ya samu maki mai yawa. Kaga anan whose ya nuna wannan ɗalibin da handwriting nashi yake da kyau ya samu maki da kyau. Sai misali na 11, misalin that. My people, sorry, many people that think will qualify the examination failed. Many people that think will qualify the examination failed. Da yawa daga cikin mutanen da suke tunanin za su wuce wannan jarabawa sun faɗi. Sun faɗi. Sai misali na ƙarshe, shi ma dai misalin that ne. Most people of Afghanistan that supported Taliban will regret one day. Most people of Afghanistan that supported Taliban will regret one day. Mafi yawan mutanen da suke ƙasar Afghanistan kuma suka mara wa Taliban baya za su yi nadama wata rana. Idan Taliban ta kafa gwamnati ta fara mulki, a nan ne za su ɗanɗana kuɗarsu, za su fuskanci masifar da ba su taɓa gani ba a rayuwarsu na zalunci da kisa da rashin bin ƙa'ida ta addini da dai sauransu. A nan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Ku kasance tare da mu a darasi na gaba. Ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi share. Sai mu haɗu da ku a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.